To alhamdulillah, jinjina ta musamman tsakanin ƙasashen ga biyu, ƙasar Alger da ƙasar Mali, da suka samu yarjejeniya tsakanin su, inda kowa ya gani a rana ta jiya ƙasar Alger ta ce ta buɗe iyakarta da ta liƙe ta jirgi zuwa ga ƙasar Mali. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita ko ƙasar Mali ta yi sanarwa yau, ta ce ambasadar kin ƙasar Alger da ya bar ƙasar Mali ya iya dawowa akan aikin shi. Har kuma aka shi kuma shugaban ƙasa Alger kin, Erdogan kin, ya yi sanarwa ya ce ambasadar kin ƙasar Mali wanda da yake Alger ya iya dawowa akan aikin shi. Kaga wanga abu ne mai kyau, tunda mutane ne ba su gane ba, kamar bayewa ne a ce garuruwan ga namu uku, ko a ce Niger da Mali ba su alaka da Alger, bayewa ne. Alger pays stratégique ne, kuma ko dai kama matsala ce aka nema a sa mana, tunda an nuro kamar an raba kanuwa ne, abin za ya ɓaci. Ƙasar Alger ga babbar ƙasa ce. Kuna tunan ga da shugaban ƙasa namu General Darme Abdulrahman Tchiani ya ɗauki jirgi sai ya je can ƙasar Alger, inda suka ce a'a, mutane suna ta cece ku ce, suna bai kamata ba cikin AES Alger ba ta shiri da Mali, amma ga shugaban ƙasar Niger ya je. To abin da ba ku gane ba, wanda ma'aikatan namu suka gane, wanda General Darme Abdulrahman Tchiani ya gane, kamar yanzu geopolitics ce ake ciki. Yanzu duniyar ta sake, gwamma shugabannin ga namu su sake mentalité. Alaƙa ga dole sai an yi ta da ƙasar Alger, wannan dole ne. Pays stratégique ne, kuma suna son alaƙa da mu. Kamar nasarin gane Abbas so mu yi alaƙa da Alger. Diba Alger wagga pays ne fa da direct tana da me ake cewa aske ko me ake cewa, ku taimake ni wanga turanci, kamar tana da hanya direct sai cikin bahar. Kenan mu alaƙa tana gyara mu. Ita ma ƙasar Mali, wanga yaƙi da tashin hankali suke ciki, inda ita da Alger akwai coopération, to an ga ta ina su kuma wannan ga 'yan ta'addan za su samu su je su yi abin ka. Kaga wannan ga abubuwa su ne abubuwan ci gaba. Ana gaisuwa ta musamman tsakanin ƙasashen ga. Ana alfahari kuma da wagga alaƙa da takkunu tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali. Kuma Allah sa a samo matsala, a samo kan zaren cibiyar wanga tashin hankali da yake damuwa ƙasashen ga namu, shine fatan mu. La haula wala quwwata. Kai fa, al'amura suna nan ga sakiya. Kun san kwana bin ga ba nan gaba da labarai, amma akwai wani bidiyo da zani na musamman wanda nake so in na yi shi, da Allah ku yi partagen shi. Ina nan ina shirya shi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasashe namu. Munafiki in na cikin gida da in na waje ne, Allah tona mai asiri. Ya munafiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shige da fitowa tsakanin ƙasar Algeria da Mali, inda ya zamanto da cewa kusan shekarar baya zamanto ana ganin an samu wata 15 da sauransu, inda ya zamanto tsakanin Mali da Algeria babu jirgin da ke shiga sararin samaniya na wani, inda ya zamanto har mun ganin wasu ƙasashen labar su cewa ta iya ma ambassadeur 'yan Mali je ya koma da aikin shi da na zamanto ambassadeur. Ba Algeria sun yi wannan ne saboda sun ga wancan manyan-manyan 'yan ta'adda da suka ba mafaka a cikin ƙasashensu, sun ga sun fara mutuwa, suka yi wannan tunani, to mu sani ba. Kuma kun san dai kwanakin baya shi ma babanmu General Tchiani sun zo kan sun kai ziyarar aiki a cikin ƙasar Algeria. To saboda kun san akwai wasu kuma zamanto shari'o'i da gwamnatocinmu ke tattauna a ƙasa wajen harkar diflomasance, Ba tare da zamanto da cewa mu kan kanmu wasu abin da ke gudana ba. To wannan dai alaƙa da Mali da Algeria wadda ta tabanta yanzu sabo, Allah ya sa alheri a cikinsa. Muna wancan da duk ya biyo ba a cikin, Allah ya tona asirin, Allah ya datar da mu.
Kamar yadda aka saba, 'yan uwa, da farko salamu alaikum. Samedi da marice za a fara wannan kokowa. Muna taya 'yan Maraɗin murna da kuma jaji zuwa ga Sheba Arji. Sheba Arji, kai mun gani mun gode, kai ne zakara a wannan kofi saboda ka ci ɗaya, ka je final ɗaya. Kaga kenan, alhamdulillah, ka gode ma Allah. Kuma ka yi ƙoƙari, mun ga ƙoƙarin da ka yi na ganin ka kada, amma duk da rabo ne, ko ka kada ne ko a kada ka, amma ka yi ƙoƙari sosai, muna jinjina maka duk da rashin nasarar da ka yi. Kuma gaba da yawa insha Allah ka ci gaba da gashi su ya sirar sallah. Mati Sula Guga, ɗau mutum ka ɗau kayan shi, gagarin gari mai nisa, kayan mun gani mun gode. Wannan haɗin shine ake ce ma damun kabri wanda aka yi, amma dai a ƙarshe mun yi nasara kuma za mu gode ma Allah a kowane lokaci, alhamdulillah. Wannan kadi na ji daɗin ya matuƙa, ka kada manyan su ma bale yaran su. Kayi mun gani mun gode, Mati Sule. Kuma insha Allah, insha Allah muna kyautar zato, duk da yanzu Zandar ce kaɗai, Zandar ko ina Agadas ce kaɗai ke da 'yan kokowa biyu a halin yanzu, Adam Murtala Abdu da kuma Ayuba Hassan. Ni na san in dai waɗanga 'yan kokowa ne da aka yi kokowa nan, sai dai rashin sa'a a wajen Mati Sule, tsab za a ɗauka sai ya buga ƙasa. Kuma muna maka fatan addu'a, Allah ya sa ka yi wannan nasara. Da sauran al'ummar Nijar su ma muna musu addu'a, Allah ya ba su sa'a. Mai rabon gaɗin baɗi ya gani, sai mun haɗa a final insha Allahu, sai mun haɗa a gobe kai, ba final ba. Muna sauri, yan comment section za su ce kai ka cika gaggawa fa, kai haƙuri da Allah. Kusan in muka yi nasara za mu zo mu nuna jin daɗin mu, kuma in muka yi rashin nasara za mu zo mu yi jaje akan al'ummar mu. Me faru? Ina taya jaje zuwa ga Mansur Isa. Gaskiya na ji zahin kadin nan na Mansur Isa da kuma Rabe Umaru. Gaskiya Rabe Umaru da Mansur Isa suna da shansu da za su wucewa. Har a sama aka ba na Rabe Umaru wancan gudan, amma dai a ƙarshe aka kada ko kuwa rabo ne. Hazawa salam, ku huta lafiya daga naku ɗan Maraɗi. Wannan shine fashin baki da za mu yi kan kokowan da aka yi a yau. Kokowa ta farko dai ni ban kalli kokowan nan ta farko ba, tsakanin Nazifi Ibrahim da kuma Murtala Abdu. Kasancewar Murtala Abdu tsohon ɗan kokowa ne, yana iya cin galaba akan Nazifi, tsohon ɗan kokowar Zandar ne ya koma Agadas. Duk da na san yana da ƙoƙari sosai, yana da kuzari wajen ganin ya ɗauko ɗan kokowan da ya ga ya fi ƙarfin. Ban kalli kokowan ba. Kokowa ta biyuwar na kalla, war ta daɗe ana fafatawa. A ƙarshe Bello Ile yi nasara akan kokowa Haliru Amin. Gaskiya za a ce ƙarhin ya zo ɗaya, sai dai a ƙarshe wanda ya gaji sosai ya faɗi. Ƙarhinsu amma dai gaskiya ya zo ɗaya tsakanin su da shi. Kokowa ta gaba ita ce Mansur Isa da shi da Muhammadu Zakari. Gaskiya Mansur Isa, champion na Afirka, nan an nuna mai ƙurciya ce, ba wai iya ƙarfi aka nuna mai ba, ƙurciya ce kawai aka nuna mai. Mansur Isa legend ne, kuma kun san ko cikin kwana ka tashi ka ce Mansur Isa ya kaɗa. A ƙarshe dai kuma aka kaɗa Mansur Isa. Kokowa ta gaba ita ce Shehu Arji da Abbani Isuf. Ita ma wannan kokowa ana ganin Shehu Arji za yi nasara, kuma Shehu Arji tsohon ɗan kokowa ne. A ƙarshe kuma Shehu Arji aka kaɗa. Kokowa ta gaba ita ce Mati Sule Guga na Maraɗi, a ɗaga a buga ƙato ko ya kai sai an ɗaga. Ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari ya ga ya kaɗa Aliseni, ya kama ƙafa ta hagu ya gabaci, ya zo ya kama ta damai. A ƙarshe kuma Mati Sule ya ɗauki ya samu nasara ya ƙara. Kokuwa ta gaba duka dai za a ce ƙarhinsu ya zo ɗaya, Aliseni da ya fiye girma, amma dai a ƙarshe dai dama tsohon tuwon ka baya gagarar kaci. Kokowa ta gaba ita ce Habibu Ado Jigo na Niamey da Sa'adu Baguma. Wannan Habibu Ado Jigo an nuna mai technique ne, technique ne ya nuna ma Sa'adu Baguma, saboda Sa'adu Baguma ya fi ya jiki, ya fi ya tsawo, sai dai technique ne aka nuna mai wajen ya hambaro shi kuma ya ƙara shi. Kokowa ta ƙarshe kuma ita ce Tsahiru Kalgo da shi da Ayuba Hassan. Idan kuka kalli kokowa Ayuba Hassan tsakanin shi da Abba Ibrahim koko Airtel, za ku ce Ayuba Hassan zai iya irin maimaita irin wannan koko. Yanzu salanya na technique ne. A ƙarshe kuma Su kamar zai iya zuwa ɗaya, duk da dai Tsahir Kalgo zai iya fin shi form da ƙarhi ta 'yan kokowa sosai, amma a ƙarshe dai Ayuba Hassan Kin na Agadas shi ya yi nasara a halin yanzu. Kada ku manta, Agadas suke da 'yan kokowa biyu a yanzu. Agadas ba sai Difa na da ɗan kokowa ɗaya, Zandar na da ɗan kokowa ɗaya, Dusa na da ɗan kokowa ɗaya, Maraɗi na da ɗan kokowa ɗaya, Niamey na da ɗan kokowa ɗaya, Tawa na da ɗan kokowa ɗaya. Waɗannan su ne 'yan kokowa takwas kenan a halin yanzu. Menene ra'ayinku dangane da wannan fashin baki da muka yi? Sunana Najib TV da San Beset RN Cat yaro ko da me ka zo an fika. Hazawa.